وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Ba wata ƙasa a duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya ba wa ƙasar mu Najeriya. Dukkan sharri da Allah yake tunkuɗe wata al'umma, Allah ya tunkuɗe wa ƙasar mu ta Najeriya. Wuraren da ke cikin halin kakanikayi na jarrabawa da aka yi ta samu kwanakin nan, musamman jihar Zamfara, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo musu ɗauki. Wanda suke tada fitintinu, Allah ta'ala ya sa su gane su gyara. Idan ba za su gane su gyara ba, Allah ta'ala ya mai da dukkan fitintunun su kare a kansu. Allah ta'ala ya kare salihan bayinsa. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ya ce, "Malam, don Allah kira'a kala nawa ne gare mu, kuma me ake nufi da kira'a mutawatira da wadda ba mutawatira ba? Na gode, Allah ya sa amsa mu." Ina ga wannan ai ya dace aran ma shi zai amsa tambayar nan, ba ni ba. Aran ma tambaya akan kira'a ai aran ma ya dace amsa ko? Na farko tambaya a kira'a akwai mutawatira da wadda ba mutawatira ba. Lafazin kira'a mutawatira shine wadda aka samu tabbacin ta samu asali daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk kira'a da ta tabbata a bakinsa, to ana ganin ta kira'a ce mutawatira. Ghairu mutawatira shine kira'a da take shaziya, wanda an samu wasu ƙasashe da suka goge a larabci da kuma kakale-kakale suka fara kirkiro karatun da bai tabbata daga bakin manzon Allah sallam. Malamai sun kara wa juna ilimi akan adadin karatun da ya bayyana daga bakinsa, tare da cewa akwai bukatan a bambance tsakanin kira'a da riwaya. Mafiya yawa kira'a shine tushen, za ka samu ƙari'i ɗaya ne amma ɗalibansa biyu ne. Wannan in akwai karatun akwai fiskoki guda biyu, aya kaza za a karanta kaza kaza wajen kaza, to sai ɗalibin ɗaya ya ɗauki wannan siffa, ɗaya kuma ya ɗauki wannan fiska. Kamar yadda na ce muku a baya, misali Imamu Nafi shine Nafi Almadani, ai ɗalibansa guda biyu ne. Ana aka samu Imamu Warshu da kuma Imamu Qalun da Isa bin Mina. To kaga dukkaninsu ɗalibansa ne. Asalin ƙira'ar tushen ta ɗaya ne, amma ƙarƙashin ƙira'ar an samu riwayoyi guda biyu. Malamai amma wanda aka ba ina neman ƙari har ya ƙara mini hattan taha ila saba'a, har ya kai zuwa ga fuskoki bakwai. To wannan shine asalin tushen ƙira'o'i, amma ana samun wasu fiskoki daga cikinsu. Yadda ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, wani zai ce yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun, ko a ce qul fihi ma ithmun kathirun, ba za a ce kabirun ba. Ko da Fatiha ai mun saba, gashi nan za ga an ce maliki yawmiddin a Hafs, amma Warshi me zai ce? Maliki yawmiddin. Wannan ai tun tashi mu haka ake da maliki yawmiddin aka saba. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ko a cikin littafinsa na Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min taslim ila takbir ka annaka taraha, sai ya ce wani lokaci annabi zai ce maliki yawm, wani lokaci ya ce maliki yawmiddin. Don haka annabi da bakinsa a sallah wata ran zai ce maliki yawmiddin, wata ran zai ce maliki. Ashe hatta fuskokin yana iya raya su a sallah. Amma idan za a raya sai a gaya wa mutane, sai a ce misali don ilmantarwa yau za mu yi fuska kaza, don kada wani ya zo kuma ya shiga cikin halin jarrabawa. Shi yasa wani lokaci za mu ga ko da karanta za sai ce to yau fiska kaza za a yi. Wannan zai taimaka mutum ya san ashe wata fiska ake ba irin wadda na iya ba ne, kada in ɗauka cewa Hafsun da na iya da kuskure. To wannan ya nuna mana fiskoki da dama ne. Kamar yanzu Kalun ai ɗalibin Nafi ne, idan Warshe ya zo zai yi kawai ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Amma Kalun me zai ce? Alaihimu. Sai ya ce alaihimu tukunna sai ya wuce. Kuma haka ake karantawa. So duk waɗannan fuskokin kamar Warsu da Hafsu ai na san mun riga mun saba da su. Yanzu idan ka zo maddu badal, ai Warshu janta ma yana yi shi, idan ya jata kuma yana imala, su maddul aridi da sukun duk yana cika su yana imala. Amma a Hafsu ai maddu badal harka nawa ne? Biyu ne kadai. So waɗannan shi yasa ko da ka yi comparing tsakanin Warshu da Hafsu da aka sani, za mu ga fiskoki ne kala kala. So da haka wanda suka tabbata daga bakin fiyayyen halitta su ne waɗannan adadi bisa ga malamai da suka faɗa, wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi, amin." Ya ce, "Don Allah malam, ina neman a yi wa ɗan uwana nasiha a wannan forum ɗin," majalisi dai ko na ji ɗan boko ne sosai, "a wannan majalisi ɗin ko zai yi shaidan ya shiga shaidan ya shiga tsakanin shi da mahaifiyar shi.
Har ta ce ba shi ba ita, kuma mun yi mun yi ya ba ta haƙuri yaƙi. Kuma some of the problems has to do with iyalan shi. Malam, don Allah a yi mishi nasiha, jazakumullahu khairan. Ashe ana iya faɗa da iyaye ma har a ƙaurace musu? Babbar magana. Magana tana da girma. Har mutum zai iya faɗa da mamansa har a bashi haƙuri ya koma ya ce a'a. Bil haƙiƙa ni dai a Ramadanan tunda muka shiga ban taɓa jin wata fitina ta kai wannan girma ba. Duk fitintunin da na ji ban ga wanda ta kai wannan ba. A ce mutum da iyayensa ya yi faɗa har an roƙi ya ba su haƙuri ma ya ƙi. To bil haƙiƙa wannan abun tausayi ne. Muna roƙon Allah Ta'ala da mu da shi duka ya shirye mu. Waɗanda iyayensu suke raye, Allah Ta'ala ya raba mu da iyayenmu lafiya. Waɗanda iyayen suka rasu, Allah Ta'ala ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya. Amma fitina ce wacce take mai girma mutum ya saba da iyayensa har ya kai ga wannan mataki. Ai mun san hadisi na Bukhari rahimahullah da Muslim, sanannen hadisi a Bukhari, hadisi na 5971, da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi aka tambaye shi ma haqqun man ahaqqun nas bi husni suhbati, wa fi riwayatin man ahaqqun nas bi husni sahabati. Shine manzon Allah, wane ne a cikin mutane yafi kowa dacewa na kyautata mar wajen sahibantansa? Manzon Allah ya ce ummuka, babarka. Thumma man, sai waye? Ya ce thumma ummuka, sai babarka. Thumma man, sai waye? Sake cewa thumma ummuka, sai babarka. Thumma man, sai waye? Ce sai babanka. A cikin haƙoƙi guda huɗu bayan Allah, idan ka raba guda huɗu, guda uku na mahaifiya ce, ɗaya ne na mahaifi. Haƙƙi na farko kaga shine gold medal, za a ba da zinare. Na biyu za a ba da silver ko? Na uku za a ba da bronze, duka na uwa ne. Consolidation aka ba wa mahaifi. Addini bai walakantar da haƙƙin makwabci kwata-kwata ba, amma ya yi ta emphasizing a Ƙur'ani da hadisi haƙƙin uwa, saboda 'ya'ya sun fito zata iyaye mata fiye da iyaye maza. Saboda uba ana tsoronsa, ko abu ya gagari uwar, duk da haƙƙinta ya fi nauyi, sai da ce to bari babanka ya zo zan gaya masa. Saboda mafiya yawa ɗabi'ar mu mun fi rena su. To wannan shi yasa sai zama shari'a ta fi ba da ƙarfi akan haƙoƙinsu, ba wai don haƙƙin mahaifi abu rena ba ne, haƙƙin mahaifi shi ma abu ne mai girma. Banda wannan akwai hadisi na Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, hadisi na 15777, hadisin Muawiyah bin Jashiya, da ya zo yake tambaye manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi cewa ya Rasulallah, inni uridul ghazwa, manzon Allah, ni ina sha'awar na je filin yaƙi. Faji'tuka astashiruka, na zo ne ina neman shawarinka, zan je filin yaƙi. Faƙali, sai ya ce hallaka ummun, shin kana da mahaifiya a raye? Ƙala na'am, sai ya ce tana raye. Sai alzimha fa innal janna inda tahta rijliha. Annabi ya ce je ka zauna wajen mamarka ka kula da ita, saboda aljannar ka na ƙarƙashin kafata ne, ba a filin yaƙi ba. Kai aljannar ka mamarka na raye, koma gindinta ka tsuguna. Wannan ya sa Muhammad bin al-Munkadir rahimahullahu ta'ala yana da aboki Umar. Umar yakan kwane na qiyamul laili, shi ko Muhammad bin al-Munkadir rahimahullah in yayi isha sai ya zo gaban gadon babarsa tana hira, sai ya kwanta, sai ya bata kumatu, sai ya ce taka. Kafa kumatunsa shine take mai da shi wajen taka wanda ta zauna. Idan bacci ya kama ta ce zan kwanta, sai ya ce koma gado ki kwanta. In ta koma sai ya zo kanta ya tsaya yana koran sauro, yana kula da ita. In ta juya a bacci sai ambaci Allah sa. In ta ƙara juya sai ce ko za ki zaga ban ɗaki? In ta ce eh, sai ce tashi mu je, sai ya raka ta. In ta gama ya dawo da ita. In kuma ta gaji ga alaman ta bacci bai ce ko aka miki abun tsuguno ne, yana mata hidima har asuba ta yi fita sallah. Sai abokinsa Umar ya ce masa wallahi ni jiya na kwana ina bacci, na kwana ina kiyamul laili. Sai ya ce ni kuma aurina na fi ka riba, kai da kai kiyamul laili, ni ina garibar da na ci tafi taka a wurin Allah. Wani mutum ya samu ɗalibin Ibnu Abbas radiyallahu anhu, Ata Ibnu Abi Rabah, ya ce ya Ata, ni ne mamata ta mun dokar cewa na yi sallolin farilla kaɗai guda biyar, kuma bayan nan ba ta yadda na yi sadaka ba sai na farilla kawai, zakka, kuma ba ta yadda na yi azumi ba sai na Ramadana, duk nafila ta hana ni. Ya zo ce Ata, me fatawar? Ya ce haka ta gaya maka? E. Ka roƙi ta ɗauke? Ya ce na roƙa. Kayi kayi? Ya ce e. Taƙi? Ya ce taƙi. Ya ce to ka je ka riƙe farilla, ka haƙura da nafila ɗin. Ka haƙura da farilla ɗin, ka je ka yi, ka haƙura da nafilan, ka je ka yi farilla ɗin. Kar ka yi wannan tunda ta hana ka ma, ka haƙura saboda nafila ce.
Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, wani mutum iya neman budurwa sai ya kashe ta saboda ta ki aurensa. Sai ya zo wajen Ibn Abbas radiyallahu anhu, sai ya ce masa, na yi zunubi mai girma, ban san me zan yi Allah ya gafarta mini ba, ban san me zan yi ba a rayuwata, na shiga damuwa. Ibn Abbas ya ce, me ya faru gare ka? Ya ce, wallahi budurwa nake nema, ta ki aure na kashe ta. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka ka aikata? Ya ce eh. Yanzu don Allah ya za a yi Allah ya yafe min? Tambayan farko da Ibn Abbas ya masa, ya ce, mahaifiyarka tana raye? Sai ya ce masa a'a, ba ta nan. Sai ya shiru. Bayan tsawon lokaci sai ya ce, to ka je ka yi ta tuba, ka yi ta ayyukan alkhairi. Sai ɗaliban Ibn Abbas suka ce masa da shi da yaya kace mahaifiyar na raye, kuma da ya ce ba ta raye sai kai shiru? Sai ya ce, wallahi ban san wani aiki na nagarta da mutum zai yi ya nemi gafara Allah ya yafe masa ba kamar biyayya zuwa ga mahaifiya. Ya ce ban san wani aikin da ke kafara na zunubai a duniya ba kamar biyayyar da mutum yake wa mahaifiyarsa. Bismillah ar-Rahman, bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللائدون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. Jiya mun yi bayani akan aya ta 159, a gaggauce muka tsaya a kai. Allah ta'ala yana magana akan waɗanda suke da ilimi suka ɓoye, musamman malaman al-Yahudu da suka karanta siffar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Attaura da Allah ya aiko shi, sai suka ɓoye siffar suka ƙaryata shi. Shine Allah ta'ala ya ce ula'ika, lalle masu irin wannan siffa da suke ɓoye gaskiya, yal'anuhumullahu, Allah yana la'antar su, wa yal'anuhumul la'inuna, kuma masu la'anta suna la'antar su. Bisa ga tafsirin Ibn Abbas da Ibn Mas'ud da Mujahid bin Jabar da Qatada bin Di'ama bin Qatada da su Sa'id bin Jubair, su Sa'id bin Musayyib alaihim rahmatullah, suka ce masu la'anta da ke la'antar su ya ɗauki shine muminai suna la'antar su, ya ɗauki al'insu wal jinni suna la'antar su. Ibn Mas'ud ya kara da cewa hatta dabbobi da muke gani da sauran halittu da ke bayan ƙasa kamar maciji da kunama suna tsine wa duk mai ilimin da ya ɓoye iliminsa, ko kuma mutumin da ya karkata gaskiya a cikin bayanin Ƙur'ani ko hadisi don ya faranta wani mutum rai, ba wai don haka Ƙur'ani yake nufi ko sunna ba, ko kuma ya karkata gaskiya don ya bakanta wani rai saboda ya huce haushinsa.
Saboda tafsirin Qur'ani ko fassara hadisi don kawai a faranta wa ɗan adam rai, ba don a nemi yardar Allah ba, a karkatar da gaskiya, shi ma nau'in ɓoye gaskiya. Haka kuma a yi ƙoƙarin canja fassara don a huce haushi, a bakanta wani, shi ma cikin ɓoye gaskiya ne. Waɗannan ula'ika yal'anuhumullah, Allah yana tsine musu, wa yal'anuhumul la'inuna. Waɗannan sauran masu tsinuwa kamar muminai, mala'iku, dabbobin ƙasa, al'insu wal jinnu, duk ya tabbata a cikin tafsirin sahabbai da tabi'ai sun tsine musu. Allah ta'ala ya kare mu daga gaskiya, Allah ya ba mu ikon bayyana gaskiya a kowane hali. Sai Allah ya ce illal ladina tabu, aya na gaba da wanda a yau akai za mu tashi. Illal ladina tabu, sai dai banda wanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara ayyukansu, wa bayyanu, suka bayyana gaskiya, fa'ula'ika, masu irin waɗannan siffa, a tubu alaihim, Allah ta'ala ya ce ina karɓan tubansu, ina yin tuba a kansu. Wa ana, ni in ji Allah, at-tawwabu, mai tsananin karɓan tuba ne, ar-rahim, kuma mai jinƙai ne. Kalmar illa malamai suna kiranta istithna, togewa. Dukkan mutanen sun zo amma banda Ibrahim. Wannan ke nufin da kace amma banda, so ya zama ka togewa, to shi bai zo ba. Dukkan ɗalibai suna aji amma banda monita. Kana nufin duk ɗaliban sun zo amma monita bai zo ba. So da haka illa yana togewa ne, ya nuna cewa maganan da ta rigaya a baya, wanda za ta zo gaban bayan illa ɗin ba iri ɗaya ba ne. So kaga na baya an tsine musu, Allah ya ce illa, amma banda waɗannan. Ana kiransa istithna, a nan kuma sunansa istithna'ul muttasil, wato togewa ne sadadde, saboda ayan nan ba ka raba ta da bayanta. Ayoyi biyu ne amma a haɗe suke a ƙur'anance. Don haka illal ladina tabu, sai dai banda wanda suka tuba. Nawa ne sharuɗan tuba a musulunci? Tuba yana da sharuɗa guda nawa? Malam mai Akhdari ya gaya mana. Wa zai iya gaya mun wa shuruɗu taubati? Wanni wa annadamu ala ma fata, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya min umrihi, wa ay yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Sai kuma me? Ala ayi halin, abinda muka sani sharuɗan tuba guda huɗu ne, kamar yadda Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari rahimahullah ya kawo. Zan iya dunkula guda hudun da ba sai na yi bayani a kai ba. Shine na farko mu ce akwai anniya. Niyya shine al-ikhlas, shine tuba. Dole idan zaka sai dai ka tuba don Allah, ba wai mutum yayi tuba don za a bashi auren mace ba, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi ne wannan. Ko kuma ya tuba don yana neman wani abu, talaka sun ce ba za mu zaɓe ka ba sai ka zama mai addini, to sai ya zo sahun farko yana riƙe dogon carbi, yana tsaye da gemu. Saboda me? Saboda iya neman ƙuri'a. Wannan tuban ba na Allah ba ne. Shi tuban Allah shine tun tsakan kayi don Allah ne ba don mutum ba, shine al-ikhlas. Sai na biyu annadam, nadama. Mun san wannan saboda hadisi ma kira annadamu taubatun ne, kamar hadisi a sahiha. Sai na uku shine me? Al'azm, ɗaura niyyar mutum ba zai koma zuwa ga zunubin ba, shine Allah ya uda ilaihi, ba zai koma ga wannan ba. Na huɗu kuma shine al-iqla, daga an ce laifi ne mutum ya bari. Jinkirin tuba ma min alamati shiqa, iya daga alamar tabewa. Waɗannan su ne guda huɗu da muka fi sani malam mai Akhdari, Allah ya gafarta masa ya ji kansa, ya kawo. Bayan nan malamai suka ce akwai ƙarin sharuɗan tuba. Idan akwai haƙƙin ɗan adam, ana iya samun ƙarin sharuɗa biyu ko uku. Idan kuma haƙƙin Allah ne, to ana samun ƙarin sharaɗi ɗaya ko biyu, wanda malam mai Akhdari, Allah ya ji kansa, bai kawo ba, amma in ka zaga Ƙur'ani za ka ga Allah ya kawo. Daga ciki na biyar shine mutum zai tuba gabanin ransa ya zo makoshi. Idan mutum ya kuskura sanda ya bari mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukansa, sai ce bari ya tuba tun da huzuri ya ƙare, yanzu zai tafi, wannan tuban Allah ta'ala baya karɓanta, kamar yadda hadisi ya ce inna Allah yaqbalu taubatal abdi ma lam yughargir, wanda iya cikin sahiha. Qur'ani ma ya ce mana wannan ba tuba ba ne. A ran duba aya ta 18 a Nisa'i.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى